Abin da kuma na mance ban yi ba magana a game da shi shine wannan hari da aka kai shekaran jiya. Aka kashe kusan mutum 33 na ji an ce an rasa, ko an kashe mutum 30 ko 23 a kashe, ko mutum 33 sun ɓace an rasa ina suke, ko sun yi rauni ne. To kun gani, wannan abu wani kamar wai warning ne, warning ne na wannan magana da aka yi ta shekaran jiya ko ta satin da ta huce. Wannan warning ne ake muku cewa to za mu fara turo muku 'yan ta'adda kuma da makamai sophisticated one. Za su fara turo 'yan ta'adda waɗanda suke da makamai waɗanda ba irin wanda kuka sani ba. Tunda yanzu wannan attacking da aka yi, aka ce yanzu 'yan ta'addan ma kamar rocket suke aiki da ita. Yanzu da roka suke aiki, da roka suke aiki yanzu ha. To kenan suna iya de loin, à partir de combien de kilo ma suna iya su riƙa cibler kin duk wata cible da suke nema, kama su yi détruire ko kuma su zo su ce su ƙwace wata compagnie ko su yi wani waye. Kuma surtout ke yanzu déjà kun ga yanzu on a affaire avec donc les grands shaitan. Kenan c'est pas facile. Kenan a yanzu on n'a pas droit à l'erreur. Kamar yadda nake hwaɗi, nake ce ma 'yan société civile, a yanzu mu ɗan yi haƙuri da wannan ababe. Je vous comprends, inquiétude kin duka 'yan société civile, abin da suke duka na ga sun huto sun yi magana. Kuma je suis d'accord avec donc ce qu'ils sont en train de dire là. Donc ils ont raison et même moi j'ai eu à le dire dans le passé, mais maintenant ce n'est pas le temps. Vraiment, maintenant ce n'est pas le temps. Yanzu fa babban yaƙi ne muka mun tsokalo, me ake cewa. To yanzu babban yaƙi ne muka kwantalo yanzu wannan, yanzu da wannan da big shaidan ne muke yaƙi fa, ba da ƙaramin shaidan ba ne. Kun ga faran shi ma da muka ci jiki su. Duk da na ce muku Américains, ils ne sont pas comme les Français, suna bin doka mai, amma tana yiwuwa kuma hallo ta juye mu rasa yadda za mu yi kuma. Amma Américains a yau inda a ce sun ga ko da ma sun yi niyyar su ce su tsaya, in dai akwai irin wannan dynamique kin da gare mu ta da wadda aka tashin wannan, to wallahi Allah American da kansu za su nemi guri su ce bari su ɗauke kansu su tafi wani guri. To amma a yanzu kamar yadda daman na gai na ce dole sai mun yi haƙuri, kuma su ma 'yan société civile ku yi haƙuri a game da wannan al'amura da nake gani ana lenteur a game da shi. Yasa ai nake cewa 'yan société civile na ga sun yi sanyi, kamar akwai ababe da suka ta yi kiraye kiraye suka kamar CNSP sun ki bisu nan, kamar bisu jin su, ko ba a nan ga biyan bukatun su ko bukatun 'yan ƙasa. Tun da yawanci su 'yan société civile suna représenter ke 'yan ƙasa ne. Akwai da yawa daga cikin su wanda gaskiya ina apprécier kin su, akwai kuma wanda daga cikin su prébendier ne. Eh, mun san prébendier kin, mun san kuma wanda suke yi tsakani da Allah. Muna kallon su, muna observer. Moi je suis un observateur, je suis un activiste. Ba ni da wani abin ne wani regroupement na mutane da a'a. Ni wanda ina yin shi ne kawai, ina yin shi ne tsakanina da Allah, kuma ƙasa ta ce nake so. Amma duka mun san su, les acteurs duka na société civile, muna observer kin su. On sait qui fait quoi, qui est qui et qui fait quoi. Dan haka ku yi haƙuri 'yan société civile. Yanzu ba lokaci ba ne wanda ya kamata gaskiya a kawo wasu matsalolin za su yi ralentir wannan révolution kin. Wallahi sun matallahi wannan c'est une question de survie na Niger. Wannan duka question de survie ne namu gaba ɗaya. Saboda in muka saki wannan révolution kin ta yi échoué, to muna rasa ƙasar mu gaba ɗaya, wallahi sun matallahi. Kun ga mu, ni da nake tada shi wuyan wannan a Amurka nake, ina a Amurka fa a zamana fa. Ina a Amurka a zamana, amma na ga wanda suna cikin Niger gani suke kawai su kawai abin bai shahe su ba, babu ruwansu. Babu ruwansu. Wa'ansu suna ma fatan kawai bala'i ya afka ma ƙasar, kuma suna cikin Niger kin. Abin ya bani mamaki. To ku tashi ku kama kanku fa. Wallahi ku tashi ku kama kanku. A yanzu ba lokacin gegiyar ba ne, ba lokacin palabre ba ne yanzu. Yanzu lokacin da za mu kama hannunmu ne, har mu ga mun rabu da waɗannan wannan les bases militaires la duka da suke nan mun kore su. A ƙare da na Amurka, a kori na Italy, a kori duka waɗannan les bases militaires, zéro base militaire Niger. Yanzu a lokacin nan in ya so kuma hallo sai a zo a wannan. Amma je les comprends, kawai gani suke tunda su ba amsa ba tambayar su, sun yi ta kira kira ga CNSP, A game da waɗannan wanda suke turarkin ƙasa, ana ganin mutane suna ta yawo da sauransu, an ƙyale su. Kuma ana ganin waɗansu, tunda na ga sun soulever kin wannan matsala ta wani le maire, le SG, kuma hallo da waɗansu duka wani da DG da sauransu, duka 'yan wa'ancan régime kin ne na tarayya. Duka yawanci 'yan régime kin tarayya ne suna ganin su. Kuma hallo waɗansu ko ambassadeur da wani, duka il faut les rappeler. Ko 'yan CNSP wani, c'est question de vie ou de mort. Dan haka wayannan 'yan société civile da sauransu da wayannan talakawan, wayannan révolution kina su ne suke yin tafa. Wa'annan duka, wa'annan wanda suke moriyar, wa'annan masu shan roma, wannan babu ruwansu, ba wanda zai je muku escadrille, ba wanda zai huto ya kaza. Talakawan wannan su ne a siyasa su suke wahala, kuma révolution ki wannan su suka yi ta a Niger. Kenan duk abin da ya kamata a sa talakawa cikin wannan kinsu, hakkin su a sa su. Wanda suka saci kuɗin ƙasa a kwato kuɗin ƙasa, kuma a darka masu cikin kaso, sai sun ɗanɗana kuɗa su yadda suka zalunci 'yan Niger. Donc voilà. To yanzu wa'annan 'yan ta'adda, kun gani yanzu da abin da suke aiki, da roka suke aiki yanzu, da rocket suke aiki, da missile suke aiki. To yanzu tunda za mu kori Amurka, Amurka kore ta mine ne? Su ma mine ne? Ai daman déstabilisation dama mun san ce sont eux. Ils sont derrière les terroristes. Ce sont eux qui les encadrent. Su suke ba su intelligence, su suke ba su komai. Yanzu wannan base da gare su na drone da sauransu, da wannan base da gare su na CIA da sauransu, déjà ku ba ku da renseignement, ba ku da communication da su, ba ku san abin da yake faruwa ba a cikin cercle su. Kuma wannan duka suna da satellite kinsu wanda kawai zone ce wanda su suke controlanta. Babu yanda za a yi mu da ba technology ba gare mu yi detectan abubuwan da suke. Motuna da wani wannan pick up da wani, su suke ba su, su suke ba su, su suke ba su wa'annan. Wai na ga kwanan can wai su ma Burkina haka ji aka musu wai motuna, wai don wai American wai suka ba su wai na wai moto, motan wanda 'yan ta'adda suke zuwa suke attacken su da shi, da abin ne da pick up. Kai, mu kama jikin mu ha, wallahi mu kama jikin mu, wallahi mu kama jikin mu. Taw yanzu tunda déjà tahiya za su yi ko ai za su ba za su bar ba Afrikin, tunda sun ce ils vont rester là-bas pour concurrencer les Russes et puis les Chinois. C'est ce qu'ils ont dit. A nan ga da aka yi hearing wannan na Sénat, ca suka yi vraiment za su yi komi su yi contrecarrer kin les Russes et puis les Chinois. Dama tun da aka yi coup d'état, menene inquiétude kin waccan da ta tahi gata da suna waccan wadda na ce muku yanzu an hambare ta? Da ta tahi mi, qu'est-ce qu'elle a dit? Hein? Nuland, Victoria Nuland, da ta tahi mi ta ce? Da ta yi galgadi da mun ce kar ku je ku yi alaka da Rasha fa, in ba haka ba, in kuka yi alaka da Rasha al'amura fa za su lalace. Donc voilà, déjà dama an ja kunne. To mun tahi tunda ba wanda ke ikon mu. Mu Niger ƙasa ce mai cin gashin kanta, Amurka ƙasa ce mai cin gashin kanta, kuma Amurka ba za ta hana mu yi alaka da Iran, ba za ta hana mu yi alaka da Rasha ba ko da Turki, ba zai taɓa bayyuwa. Duk ƙasar da muke so za mu yi alaka da ita inda mun ce muna da incin kai, kuma muna da incin kan insha Allah. To wannan shine abin. Kenan yanzu kun gani yanzu abin da aka fara, wannan warning ne ake baku. Eh, ba kun ce za ku kore mu ba, to yanzu bari on va intensifier les attaques au niveau du Sahel. Ils vont intensifier les attaques. Eh, mu kuma yanzu wannan le matériel kin wannan shine nace tunda da yawa dama an yi commande tana wa'ansu ba su zo ba. Kenan da gaggawa duk kuɗin da gare mu mu kwaso matériel, les enseignants russes là da sauransu, les éducateurs russes là, ku kawo su duka. Wani in wani satellite ne za a sa a cikin wannan AES kin, maza maza système de sécurité ku sa shi. A yanzu da Amurka ce ake ba da Faranshi ba. Tunda dama su ma les autres pays na AES suna kallon Niger, suna gani le Niger même constitue une menace grâce à vraiment à cette présence militaire américaine. To a yanzu su ma sun ji daɗi, 'yan Mali da 'yan Burkina da suka gani dai wannan base a American za ta yi tabar Niger, sun ji daɗi. Kenan yanzu za su kasance duka kuna da allié guda, shine Russie da Iran da Turkey da sauransu. To maza maza yanzu ku samu wannan duka le matériel da sauransu, wani radar, waɗansu abubuwa. Yanzu da Amurka ne ake yi, American kuma sun ce suna nan. Yanzu ban sani ina za su ta yi, Chad za su ta yi, ina za su ta yi, tunda Chad ne kusa kusa, ƙarshen ta ce su ta yi Chad. Eh, ƙarshen ta ce su ta yi Chad ko Centrafrique, tsakanin bikin wannan. In ba su ta yi Chad ba, sa ce Centrafrique. Amma su bar yanzu Niger zai wahala, tunda shi kwamandakin na Africom ma zai ce bateau guda gare su na wannan gashi da suna navire kwa de guerre da wannan suna da navire. To yanzu ya ce suna so a ƙara musu na biyu, suna so a ƙara musu na biyu. To donc voilà, kenan ils seront là-bas. Tunda a Afirka na ce muku nan ƙarshen ta za a yi troisième guerre mondiale. Eh, tunda yanzu sai une guerre de proxy za a riƙa yi. In guerre de proxy, in American sun kama waɗansu mutane daga can, African sun ce su ne alliés su daga nan da na Rus da na China, daga can aka tashi in an ce yaƙi ya kabare kowa, yaƙin duniya na uku ne za a yi, kowa zai diba wanda hirena ne kawai kai mai hari. Haka ne ake. To don haka yanzu kenan kawai mu tashi. Su American Sun ce dole sai sun challenging kin les Russes et puis les Chinois. Voilà. Taw, yanzu sun ce dai za su sake tactique. Yanzu ba su sani ba in sun ga tactique na base militaire bai ci, yanzu kaka za su koma an.